Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa. Bai baƙo ruwa ya sha ka ji magana da zai faɗa.
Ana kai Ciroma.
A zama
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin shugabannin ƙungiyar mafarauta da ake yin farauta ta ƙasa, wanda Alhaji Atiku Jaba yake jagorancinta, da su Dawa Baba Kwantagora, Sarkin Dawa Barau na Umma, Dawa Umaru Washa, Dawa Mai Daji Ɗan Jumma, Mai Jaji Ɗan Kura daga Gumi, Dauda na Bayi, Dawa Umar daga Sabon Wuse, Alhaji Ado Fafe, Malam Yusuf na Dabo, Alhaji Ado Kulkul, Aduwalla Mai Dawa, Hajiya Aisha Gombi, Kwamanda Nigerian Hunters and Forest Security Services Jihar Adamawa, Muhammad Ɗan Talata, OC Surveillance, Oru Mai Dawa, Lagos, Alhaji Sabo Lajawa, Alhaji Usman Alaska, Uban Bare daga Mina, Alhaji Nasiru daga Mina. Muna miƙa ta'aziyyarmu ta rashin uba jagora Alhaji Usman Barau, unguwar Turaki gidan Barau, Kaba Local Government jihar Kano, wanda suka samu haɗari a dawowarmu daga farauta daidai wajen Gonin Gora, Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga 'yan uwa da abokan arziki. Allah ka yi masa rahama, Allah ka sada shi da annabi, Allah ka sa aljanna ce makomarsa. Da dukkan madadin shugabannin ƙungiya da duk wanda yake wannan farauta, muna jajanta wannan babban rashi da muka yi. Allah ka sa aljanna ce makomarsa. Ni Rabi Ahmad Kanti, wanda aka fi sani da Sarki Rabe, Sarkin Dawa Masarautar Bichi.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa. Bai baƙo ruwa ya sha ka ji magana da zai faɗa.
Ana kai Ciroma.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba ko Yabon Gwani Ya Zama Dole. To a yau ga mu da mai kudungurin uwar du dandazon matasa zaratan mafarauta masu jini a jika, ƙarƙashin jagorancin shugabansu baki guda, wanda suka tafi gari ya gari ba garinsu ba, sun je kuma can sun ƙwaci gari, sun cinye garin. Mazauna garin Legas ne masu neman arziki da neman abinci a can, kuma mafarauta ne da suke bajinta ta harkar farauta. Da gani ba da ji ba kai ka san wannan ko mutum aka ce za su ci, za su ci, balantana naman daji. Insha Allahu rabbi za mu tattauna tare da jagororin nasu, wanda za mu ji duk abin da za su kawo daga bakinsu, sunansu, tarihinsu, ya aka yi suka tsinci kansu a wannan zama a wannan gari, ya suka yi suka fara farauta, me matsayin da suka samu a wannan gari. Insha Allahu rabbi a cikin wannan shiri da muke kawo muku, naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku daga wannan gidan TV namu na Dawasu TV. Fatan mu ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu fara da mai gayya mai aiki. Za mu so mu san sunanka tare da ɗan tarihin rayuwa.
Ni sunana Alhaji Kabiru Ori, sarkin dawan mutanen Lagos.
Wata ba?
Eh, Lagos kawai gaba ɗaya. An haifan a jihar Kano cikin Municipal. Yawwa.
Ya ka tsinci kanka a wannan gari na Lagos?
Wannan abu na tsinci kaina a Lagos fiye da shekara 40 ina wannan farauta, tun ba mai farauta muke farauta a Lagos. Har muka dawo kuma yanzu gashi mutane kowa da kowa na jiha jiha suna zuwa su same mu a Lagos mu yi farauta lami lafiya a tashi lafiya.
Dama farauta ta kai ka Lagos?
Neman kuɗi.
Da me ka fara?
Da neman kuɗi na fara, kuma aka ya koma muka ga kuma ga abin da muka gada tun iyaye da kakanni, farauta.
Ka gaji farauta?
Na gaji farauta.
To ya abin?
Haka yake yadda na gaya ma, na gaje da tun asali.
Masu kallo ƙunshi ƙunshi ne.
Eh.
A ce an yi gado, a na gaji guri kaza, na taso guri kaza, na
Tarihi za ka bashi.
Tarihi kamar wani iri kake so a baka?
Da ya ka fara farauta?
Eh, farauta tun ana yin ta a lungu ta gafiyoyi da mage muka fara, har muka dawo muna yin ta mu fita ƙauyuka na Kano ko ina Gabar da yamma, kudu da arewa, har muka zo muna fitowa nan gefunan, mu yo Abuja, mu yo Kaduna, ana matsawa ana matsawa, mun zo lafiya gashi ana matsawa, mun zo Neja ana matsawa ana matsawa, irin wannan ta gayya da ake faɗa, mun yi Sokoto ana matsawa ana matsawa, duk inda ake farauta amma muka ɗauke ta muke barin ƙasar mu mu tafi.
Ka samu matsayi na sarkin dawan Lagos.
Na'am.
Lagos abin da muka sani ko kuma abin da ya fi shura, gari ne garin Yarabawa da wasu ƙabilu.
Gaskiya ne, haka ne.
Ita kuma harkar farauta ta Hausawa ce.
Gaskiya ne.
Da aka tsinci kanka aka samu sarauta ta Lagos. Su Yarabawa ne suka baka ko ƴan uwanka Hausawa ne suka baka?
Komai Komai na Allah ne. Ina sarkin sasa mai yasin, shi ya ɗauki rawani ya naɗa mu saboda zaman lafiya da yanda muke tara jama'a a yi komai lafiya a tashi lafiya. Wanda a ƙarshe ma zan ɗauko satifiket in haska ma ka nuna jama'a in mun gama hira da kai.
An samu shekara nawa da yi ma wannan?
Yanzu aƙalla zai kai kamar shekara tun marigayi Ma'azzamu yana rasuwa aka ce to ba wanda zai gaje shi sai ni. Ma'azzamu kuma ya yi shekararsa 13 da mutuwa.
Na ganka da dandazon matasa.
Haka ne.
Iri-iri ga su nan.
Ga su nan fa.
Ya kai ka haɗa kan wannan
Wa'annan mutane duk mutanen arziki ne, shi yasa duk wanda ya gani tare da ni mutumin arziki ne. Dan da wuya ka samu na banza. Mutane ne na arziki masu alheri da zama da lafiya. Duk wanda yake son zaman lafiya nawa ne. Yawwa, duk ko mai neman tashin hankali in ka ce ya zo wajen uwar ma ba zai zo ba.
Masu magana suna cewa sa sai an kange ko saniya sai an kange.
Gaskiya ne.
Shi kuma tarbiyyar ɗan adam kamar tarbiyya ce irin wannan.
Haka yake.
Dole za ka zauna da mai baƙin hali, za ka zauna da mai sauƙin hali, wani a murɗe yake.
Eh.
Wani ƙalubale ko kuma ya aka yi ka samu kanka wurin haɗa kansu har suka zauna guri guda wannan dan aiki ne ba ƙarami ba.
Gaskiya Gaskiya guda ɗaya ce. In aka ce mutum ya riƙe gaskiya, duk wani rigimar mutum kowane iri ne in ya zo kaina za a ga ya yi shiru. In dai mai gaskiya ne. In ma baka da gaskiya in ka zo ka sai ka zauna lafiya. Dole ne wannan. Saboda
Ya yanayin zaman ka da waɗannan matasa?
zama lafiya muke da su.
Abin da nake tambaya. Iya farauta kuke da su ko kuma akwai wani koyarwa da kake na sana'a ko kana da wani gurin business?
Akwai wajen business. Muna yin business sosai yadda ya kamata. Sannan kuma muna yin farauta yadda ya kamata. Business yanzu nan wasu ma da muka zo nan garin da su komawa za su ci gaba da business. Ni kuma in koma garin mu Kano tunda na zo mun yi farauta mutane baƙi baƙi mun sauke su na wuri wuri a wannan shekarar kawai. Dan mun sauƙi baƙi na gari gari ba wani, amma jihar Najeriya ɗaya ne wanda ba su je ba kuma an musu abin alheri sun faɗa. Kamar yadda kake hira da ni haka zo suka yi hira a Kano a gidan rediyo suka faɗa irin alherin da suka yi musu, suka ce Allah ya saka. Na ce to abin da dama muke so kenan.
Wannan farauta ta Neja. Ka saba farauta ta Neja da ake yi ko wacce ta ɗan hankiki da ake yi.
Ba eh? Wannan farauta da ke ban saba zuwa ba.
Yaushe ne zuwan ka na farko?
Wannan shine zuwa na na farko.
Ya ka kalli wannan?
Ya tsince ta lami lafiya saboda duk abin da ake so da sulhu mu haka muke yi. Kuma duk abin da ake na farauta haka muka dinga raba rigingimu wanda sarkin dawan da wakilin sarkin dawa tura iyayen gidanmu suke cewa dan Allah da Annabi ai mun godiya. Saboda abin da na zo sun ga su ba fa nama ne ma ya kawo ni ba, kawai a zauna lafiya nake so.
Wani abu da ya bani mamaki. Mun samu kanmu a wani yanayi na tsadar rayuwa a wannan lokaci.
Eh.
Kai kuma gashi ka yo gayya ka taho da ita.
Eh.
An san dai banza ba ta roƙo.
Gaskiya ne wannan. Ai shi sa na gaya ma muna da sana'a. In ka duba haka wace irin mota ka gani?
Na ga wata mota nan Ford ce ko mota ce dai mai tsada.
To haka muka taho da ita. Sai da muka eh?
Duk gaba ɗayan ku a cikin wannan motar kuka zo?
Motoci da yawa. Wannan Fordin a ciki na zo da sauran. Haka muka ɗauko ta tun daga Lagos muka zo har nan garin. Ka gani kuma ga wata can gaba, ga wata can ma gaba in ka ƙara dubawa. Haka eh.
Burin duk mafarauci in ya ɗaure jakarsa ya tafi daji, a ce ya ɗauro ta da nama ya dawo.
Eh. Eh.
Kun samu nasarar kashe nama?
Ƙwarai kuwa. Mu nama ai ba magana. Bari in koma gefe in tura ma wani abu. Wallahi da nama na zo garin nan. Zan buɗe ma fata bokiti bokiti, zan kuma nuna ma fatan mesa, fatan kada, fatan waye. Duk wani nama da ake kama ni na kama bana. Kawai wallahi Allah kawai zuwa ne nan wajen. Duk abin da ake kama kawai zumunci ne kawo ni.
Shi na lura inda kake ya fi kamar na naman kenan.
Eh. Ba magana ai ba ma za a haɗa ba. Ai a jami'a nake. Ai ni a jami'a nake. Ka gane ko?
Na.
Sai da na gama na yanke farce. Ka san yadda ake yanke farce in an je maka? Na yi aski. Na gama farauta yadda ake.
Ka sauke farali a can.
Na sauke farali gaba ɗaya.
Nan ka zo ne ka
Nan ɗan umara na zo. Nan umara na zo wallahi a farauta. Wallahi na riga na sauke farali a farauta. Wallahi.
Sarki.
Wallahi.
Eh wallahi.
Wannan mu daidai ba.
Eh.
Kuna yin ta ne sana'a ko kuma kuna yi ne don ku ci naman?
Ai tunda kace muna da sana'a, to wallahi ba dan sana'a muke ta ba, mu farauta.
Ba kwa siyarwa ko?
Ba ma sai da nama. Ban taɓa sai da nama ba tunda nake. Wallahi in sai da nama.
Masu kallon mu da sauraron mu, ku yo kuɗi kuɗi ku haɗa mu kuɗin mota tafi garin nan. Dan na je ni ma na gani wa an yi da ido.
Wallahi. Wallahi. To Allah ya kawo ka, babu ka da matsala. Kai dai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Lami lafiya. Eh kuma na'am.
Sarkin dawa, a ƙarshe da lokacin ba tsawaita za mu yi ba, an ce za ka tafi Lagos.
Eh. Na'am.
An yi duk wacce ma ka Wani saƙo ne ga ɗimbin da kai ga ɗimbin masoyanka da yaranka, wataƙila ba duniya suka zo ba, wataƙila suna can, kuma abu ne international muke, wataƙila suna can za su ga me aka yi a nan.
Na'am. Gaskiya gaskiya ne. Haka yake.
Me saƙonka ga
Saƙo na Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Duk gaba ɗaya jama'a da suka zo Allah ya mai da kowa lafiya lau. Ina so kuma babban amini na ya ƙara akan jawabin da na yi. Alhaji Sabo Lajawa shi ba a Kano yake, shi ba yake sana'a, shi ma mai dawa ce, sana'a ce kuma ta kai shi, kuma duk inda zan ɗora ƙafa haka muke ɗora tare da shi.
Shi ma mai dawa ne?
Ina so shi ma kai mai jawabi kamar yadda nema.
Wannan gidan TV wannan ne karon na farko da ka zo?
Nan shine na farko.
Kana da labarin sa ko kafin yau, ko wataƙila baka da labarin sa, yau ne muka fara gani?
Yau ne na fara gani, amma akwai labarai ina ta gani ana ta watso min.
Me saƙonka ga wannan
Saƙona da ke Allah ya ƙara buɗa muku, kuma ku zama kamar yadda ake ganin CNN da sauransu, ya zama kun zama kun kuma CNN. Saboda duk mai ra'ayinka to kai ra'ayinsa. Tunda kuka zo kuke ra'ayin farauta, mu ma muna ra'ayinku.
Gaskiya.
Komai da komai, babba da yaro. Allah ya ƙara muku buɗi.
Sauraron mu, in Allah ya yarda, in Allah ya ƙaddara mutum ya ci Kano zai koma mu haɗu a Kano, ko kuma in Allah ya kawo ƙaddarar ma mu bi shi ne da za mu ba da lokaci da tun daga farko, ba irin wani kuma ta haɗuwa a nan. In Allah ya yarda muna da wannan burin insha Allah, in kuma sarki ya amince.
Gaskiya ne, na amince da wannan.
To insha Allah za mu bibiye ka ko a Kano
Ko a Kano ka bibiye ni.
za mu hira da kai cikakken hira da tarihin rayuwa da gwagwarmaya don a hazzarar da matasa, musamman masu ganin cewa duk wanda ya tafi daga ya gudu Legas kamar mai laifi ne.
Na.
Ba haka ba ne ba, tun da gashi sana'a ce mafi yawa cikin ka, gashi ka ja yara, mutane a ƙarƙashin ka suna ta sana'a. Kuma dama burin wannan gidan TV shine mu fito da harkar mafarauta ta fito ta ruwai fili, ba harka ce ta mutanen banza ba.
Gaskiya ne.
Ba harka ce ta masu laifi ba ko makamancin wannan, shi yasa muke
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
yin gaba gaɗi mu yo cikin daji kuma mu ci
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Haka ne.
Amma don mu zo mu nuna wa masu kallo da sauraro cewa ga yadda ake yin ta a dajin ma, ba irin wannan ta kacilan makatulun da ake cewa ba ita ake yi.
Ina ba ita bace.
Zaman lafiya da aminci ake yi. Insha Allah rabbi za mu baka wannan damar. Mun gode, muna godiya.
To godiya nake. Godiya, Allah ya saka da.
Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Barka da mun lafiya aiki.
Ya gida, ya lamura?
A alhamdulillah haka.
Kaka na ga kamar ɗan gwari ba ce.
Ƙwarai kuwa.
To amma
Fullo ne sosai. Ko joni joni. Ko joni joni in fullo. Har jango.
To kai ka san me ka faɗa.
Ayi yaya da
Ya da.
ana ruwa ana iska.
Kana son ka kai tanki marar daga nan?
Ayi yaya da ku.
Ka kai shekara nawa Lagos?
A Legas na kai shekara 22.
Me ya kai ka Lagos? Kai ma gudun ne zuwa can irin na da hijirar dole ake cewa ko
Neman kuɗi. Kai abin da kai ni Legas gaskiya neman kuɗi ya kai ni.
A'a, ba rigima ba ma.
Kuma ba wai wahala ta kuren da a gidanmu ba. Daɗi ne ya kai ni kuma daɗi cikin daɗi nake har gobe. Yauwa. Kuma ni ɗan Kano State ne.
Kano State wani gari?
Wudil Local Government. Amma ina Lajawa gidana kenan. Cikin gari na Lajawa gangan. Yauwa.
Wannan na gaban ka ɗan yi mana fasa.
Ina Wudil Local Government Lajawa.
Lajawa.
Bayan shekara 22 sanda Allah ya kai ni Lagos. Sanda na je Lagos neman kuɗi na je.
In na fahimta ba iyalin ku ne a Lagos ba.
A ina da iyali a Lagos amma sun koma suna Kano.
Ya alaƙa ku da sarkin dawa ya
Eh, alaƙar mu sarkin dawa tun da muka zo muka tsince shi yana wannan harka tun marigayi Allah ji ƙan rai Mu'azzamu Duna. Dan duk wani wanda ya je Lagos a tsarkin farauta to albarkacin su yake ci har gobe. Allah ya mara rasuwa aka ɗauki Madugu Sarki Ore wanda ya ɓullo Kano State aka danƙa masa. Allah cikin ikonsa shi ma ya karɓi wannan ragama ta marigayi Mu'azzamu Duna. Ya riƙe ta dam yake yin ta har yau har gobe. Kuma mu ma ganin adalcin da yake mana da ladabi da biyayya da muke bashi da kuma duk wanda ya ɓullo kudu ko ya ɓullo yamma ko ya ɓullo arewa inda ya zo Lagos farauta to gidan Madugu ya je. Kuma in Allah da in ya je sai ya je san barka.
Dan idan ya zo yau sau biyu, gobe sun zo mutum 50. Ba ƙare a magana ta wannan. Ba ma gudun baƙo.
In dai baƙo ya je.
In dai baƙo ya je.
Tattara kayan tafi Lagos yana da
Gada 5 za mu baka a ranar da ka je kai farfesu.
Na'am.
Sannan mu wannan farauta da muka taho ƙasar Neja, farauta ce muka to ta haɗa zumunci, ta kuma ƙasa ce da aka ce ana yi, muka zo bai ƙasa hakkinta. Ko da a can gida kafin mu taho nan da muka je farauta muka yi wani farauta muka taho da shi. To amma da aka ce ga ƴan uwanka farauta za su haɗu a guri, to duk abin da kake yi hankalinka ya tafi kasuwa ka rufe ta. In zan harkar mil 500,000 a yau akan wannan farauta, zan baro ta a can Lagos in zo in yi wannan hukuma.
Da yawan mutane suna ganin jirgin shi naman nan da kuke ta yi mai zai hana ta da kawai zama kuɗi ku je kasuwa ku siya kawai.
To yanzu ranka ya daɗe, akan cinyar gada zan baka bajimi biyan karɓe ta domin na san darajarta.
Huta ba sai an
Kaga ɗan Fulani nake. To akan cinyar gada zan baka bijimi biyun karɓa in ce san barka.
Me janyo wannan abu?
Ra'ayi da kuma gado. Ra'ayi da kuma gado.
Gado kuma Allah.
Ƙwarai ƙwarai, ƙarfin Allah. Kuma haka Allah ya nufe mu da wannan tsari.
A bayanin da sarki ya nuna kamar duk irin yawan nama da kuke gani a nan ba a tafi kun fi yawan sa.
Ƙwarai ƙwarai da gaske. Ai rage ma ƙarya a yau in ka ce a Lagos aka yi wannan farautar, wallahi na bai ciwa a nan gurin. Sai dai ai banda a ɗauka.
Su da yawa.
Saboda yawa. Ba don komai ba, Yarabawa sun ba mu amana, mun ba su amana. Kuma zaman mu da muke da su ba na fitina ba na hayaniya ba. Don mu da muka zo nan muka ga farautar ma mun ga ba irin tamu ake yi. Kaga farauta ba inda mun yi ta ba, ƙasa ƙasa har waje na fita na yi farauta.
Me bambancin wannan da taku?
Bambancin wannan da tamu ta can, duk wanda ya ɗaga ba musu.
Nasa.
Nasa ne. Nan kuma za ka iya ɗagawa ma a zo a ce ba taka ba ce. Za ka ɗaga ta wani ya zo ya ce ai kayansa ne, ai ta rantse-rantse, kuma wallahi ba haka ce ba. Sannan mu kuma da muka gaji farauta mun ga ta turmushe.
Ya turmushe.
Eh?
Wawa.
Wawa.
Mai ƙarfi ya kwata ke.
Kawai. To amma sulhu, ka san duk ɗan adam kuma duk mai ƙaunar Allah ya son sulhu. Ya ce wannan wawa tana kawo fitina da wani abu a ajiye ta gefe. Don ko a bana ya farauta wawa sau uku a Bauchi. Kuma na je da nama gida. Na yi ta a Yobe. Na zo da nama gida. Na yi ta Abu Nabu. Na zo da nama gida. Kuma duk ta wawa ce.
Wata tambaya da na so ne wasu.
Na'am.
Amma kai bara mai. Ya alaƙa ku da shugabanni na Lagos? Tunda Lagos gari ne mai dogon gaske.
To.
Suna da tsauri na ɓangaren doka.
Ƙwarai kuwa.
Musamman ga ƙabilanci ko baƙi ne ko neman arziki.
Ƙwarai Ƙwarai kuwa.
Ya alaƙa ku da shugabanni?
Alaƙar mu da shugabannin Lagos, mu dai da Allah ya kai mu Lagos neman kuɗi, ba mu je ragwaye ba, muka je jarumai. Don wannan harka tamu da kaga muna yin ta, duk wanda aka ce ma yau yana harkar farauta ba rago ba ne, jarumi ne. To ko idan da akwai rago a cikin mu, to sai dai mai son zuciya ya bi mu ya kwanta a inuwa, idan mun fita ya mana sharri. Ko a daji ka bi mu kaga wani ya je ya ɗauki wani abu a gona ya sako a jaka ya taho da shi, to ba farauci ba ne. Haka alƙala ta da mutanen Lagos da muka zauna da sarki da ya shige mu kafa mu unguwa unguwa ya ba mu shugabanci. Kuma ga riƙe shugabanci na tsakani ga Allah, duk abin da muka gani jarumi to ba ma bari. Duk abin da ya taso na jarumta ba bari. Domin ka gani daga Lagos da ƙololuwarta nake, daga Alaba Rago nake. Amma tun da nake hawa motar farauta an biyo hanya, ma'aikaci bai taɓa tsare ni ba ya ce ya je ya kama ni. Ko ɗan iska ya jefe ni ko na babu wannan alaji. Ba don kuma mun ba su amana, sun ba mu amana.
Da kai wannan magana.
Na'am.
Sai ka tuna min da wani abu da ya burge ni cikin daren jiya da muka taho.
Na'am.
Mun yi dare a hanya, tunda ni ma mafaraucin ne, ni ma na zama mafarauci.
Sosai kuwa.
To kusan direban ya janyo mu a mota, duk cikin point ɗin da ya zo kawai da kamar shi ofisan da yake caji kamar ya tambaye shi where are you, who are you, kawai ya ce mai I am hunter ko I am hunters, kawai sai ya ce go ahead.
Ƙwarai kuwa.
Wannan abin ya ɗan daɗe ne min yawo a kai.
Haka ne. To.
Cewa me ya janyo wannan alaƙa tsakanin ma'aikata da mafarauta?
To jama'a
Zai tsaya wani bincike ko kuma
To jama'a, abin da ya jawo wannan abu, ƙungiyar mu ta farauta da muna yin farautar mu ne illegal.
Ka san illegal ko?
Na san illegal.
Kawai jakaran ka ta farauta ba shugaba, duk abin da kai kai kawai kanka. To sai Allah ya ƙara buɗe mana ilimi da basira ta kanmu. A ga mu ɗin nan fa jarumai ne, me ya kamata a ɗauko mu? Sai ka ce to akwai police, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai volunteer, komai da akwai. Aka ce ina hunters. Aka gayyaci hunters, aka haɗu Abuja har ofishin shugaban ƙasa, aka zauna aka yi mana magana mu haɗa kanmu mu taya Najeriya tsaron ƙasarmu da kanmu, Allah kuma ya taya mu. Cikin ikon Allah yanzu in na ga nasarar da muka samu akan hunter, ko mu da muke zaune Lagos abin zai baka mamaki. Dan a da Larabawan ba san hunter tana da ƙarfi ba sai yanzu. Ko da buki suke, ko da suke ce a nemo mu. Idan ɓarayi suka fitini unguwa aka nemo mu, don Allah da za mu ba da nasara, dan mu ba ma gudu. Dan zan baka ɗan tarihi kaɗan. Ko unguwarmu da aka inda sak, wallahi Allah yana gani in na rantse ga ranar guba tana nan. Kariyar da muka ba da, to ma'aikatan namu na local government namu wasu ba su ba da shi ba. Don domin police station da duk da muka ɗare babu wacce aka ƙona. Amma duk wacce suka ɗare da kansu to an ƙona ta. Sannan muka dosa antar bindiga gurin yan iska. Muna zuwa miƙa ta hand to hand.
Hannun ma'aikata.
Ƙwarai kuwa. Mu miƙa musu, to dole duk wani DPO da yake area mu in ya zo ya ga sunan mu zai nemo mai ce mu zo. Idan muka zo za mu yi bayani, za mu zauna lafiya da su. Mu dai wanda mu yadda ba cin amana. Me cin amana? Mutum ya zo gurin ka yau da ledarsa da gai sai wando guda ɗaya a ciki ya maƙale ta ya ci zaluncin mutane. In ta ɓaci gobe ka rasa shi. To mun ga irin wannan gaskiya ba ma yadda. Ya sa gwamnati kuma ta ƙwaƙulo mu, ta yi mana rajista, ta ba mu uniform muke ɗinka a kanmu. Har aka amince mana ma da bindigo ma mu sai amma kai rajista. Idan kuma an yi ƙwaƙwalwarka an yadda hankalinka. Ko ba fa da kanka za ka je ka saya ba, shugabanka ne zai ɗauke ka ya je da kai. Dan kaga akwai shugaba na jiha, akwai local government, akwai mataimaki, babu wanda babu. Sannan ko da rukuni ne haka ana da muku shugaba naku na hunters. Duk abin da zaka nema ta gunsa zaka nema, kuma ta gurin manya. Ba mu taɓa yin illegal. Saboda haka sojoji suka ba mu amana, 'yan sanda suka ba mu amana, immigration suka ba mu amana, sojoji suka ba mu amana. To duk inda za mu shiga ba ɗaga mana hannu. Abin da zai baka mamaki, daga Lagos muka taso. Ka san tsaro na hanyar Lagos. Saman motocin mu kaya ne. Ka san ba sa kaya saman mota. Amma tun daga can muka zo garin nan babu wanda muka bai naira sai dai ai mana godiya. Wasu ma su mana kirarin mota daga manyan ƙaho.
Gado ne ni shaida ne ni kan irin wannan.
To kaga kuwa a hunter abin da za mu ci Allah mun yi Allah godiya. Kuma wannan ci gaba da muka samu daga Allah ne kuma da shugabannin mu jajirtattu. Irin su Sarki Rabe da muka samu da shauran jama'a wasu duk ba yana ce na faɗi da wane da wane ba.
Ƙarshe cikin ƙasa da saƙon
Na'am.
Me saƙon ɗumbin al'umma?
To, saƙo na ɗimbin al'umma matasa suke tasowa na yanzu, dan Allah dan Annabi su yi biyayya ga shugabanni ko mu riƙe amana ga duk wanda aka ce wannan shugaba, to dan Allah matasa ku bi shi. In kuka ce gashi, in ya ce a'a to a bari, in ya ce a yi to a duba a gani idan abin ya cancanta, in kuma akwai wanda ya fi shi hankali a ciki sai ya ce wane abin nan fa ba haka yake ba, to kai kuma ka tsaya ka saurare shi, to sai ga an rabu lafiya.
Masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa kenan muka kawo muku tare da shugabannin ƙungiyar mafarauta na Lagos baki ɗaya, 'yan asalin su 'yan jihar Kano ne, iyayen jihar Kano ba su adadin da kan san ba, amma dai Hausawa ne mazauna Lagos da suke neman arziki a can.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Insha Allah ku da za mu
Ɗaya da izinin Allah, duk da Allah ya kawo wannan kaddara za mu yi hira da su cikakkiya. In ta kama ma za mu bi su har daji mu ɗauko inda su suke tasa yanayin farautar da izinin Ubangiji don mu zo mu kawo wa duniya mu nuna muku ce da ku ta cikin wani ne in ka ji wani baban zaba. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.